Halin ƙasar da ake ciki da yau, wurin da ma za ka sha ruwa na ma wahala. Daidai da NEPA sai ka biya ta, daidai da security waɗanda za su kare ka don bala'in bai kawo gare ka bane. Ka je wuraren da bala'in ya far musu, akwai wani abu da za a iya musu wanda za a gwada musu akwai gwamnatin da zai iya kare su? Sai ka ga per month kwara guda an zubar da jinin musulmi ya kai dubu da wani abu. January zuwa yau fa an zubar da mutum jini ya kai 4,000 ko 5,000 na musulman da aka zubar. Abin da aka wallafa, ina ga waɗanda ba a ma san da su ba? An hana mana noma, an hana mana neman abinci, an kwashe shanu, an kashe manoma, an wulakanta mata. Duk ƙasa guda aka, duk kuma ɓangare guda arewa aka yi wannan. Wai sai kai ka tsaya labarin ƙwallo? Halin da ya kamata ka mai da hankali don ka kawo canji ga ƙasar da muke fama da ita, saboda muna cikin matsala har ta yi yawa. In ka ɗauko education yau, me gare mu education? Education ba Islamic bane kake kuri da shi yanzu? Sai ka yi end of ka gama shi, karatun ma da ka gama ba inda za ka amfanar da kowa da shi, don an gwada ma al'umma kai makiyinta ne. Duk mai karatun addini an ɗaukai mugun banza, don kowa baya son shi. Ka ga mutum baka tare mai komai ba, bai son ka. Haka ɗai kai matsalar ka, me yasa ka ɗauko addinin? Amma wanda ba kowa ba, ɗan iska, ɗan gari can banza bazara, shi ba bai shi da matsala da kowa. Me yasa? To shi daidai yake fa, dan ya fi buƙatar rayuwar mutane. Kai kuma fa early da safe ka ce musu fato haramun ne ku fito da gari. Na biyu ka ce musu haramun ne ku yi DJ. Na uku ka ce musu haramun ne ku bar 'ya'yanku suna ƙwallo ga titi. Ka saba ma tunaninsu, ka zama maƙiyinsu. Dole ku yi faɗa da su. An gwada musu kai ne matsalarsu. Duk ba haka ba addi yanzu duk wanda ya zo yana faɗa ce zai faɗa da salafiya, da wa ke faɗa? Ba da mu kake faɗa ba. Akwai ra'ayin malam ciki? Akwai ra'ayi na ciki? Ba ra'ayi na a ciki. Duk abin da ka ce za ka je ka can ya rage naka, tsakaninka da Allah ne wannan. Shi yasa masu karatun addini dole sai sun dage da karatu. Duk matashin da ka ga ya tsaya wai zai bata 40 minutes zai kalla ƙwallo, wallahi bai sai inda duniya ta dusa ba, bai ma san ina aka hanga ba. Abin da ya kamata a ce yanzu duk matasanmu, daga 'yan kasuwa sai ma'aikata sai waɗanda wurjanjan su rayuwar su kawo canji halin da ƙasa take fama da shi.